Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Tare ku ji irin gagarumin namijin ƙoƙari da kuma irin nasarorin da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar suka samu wurin sheƙe wasu tarin 'yan ta'adda, jim kaɗan dai bayan irin mummunar kisan da 'yan ta'adda suka yi wa sojojin ƙasar, akalla sama da sojoji 23, yayin da kuma suka jikkata wasu, haka zalika kuma ba ga sojoji guda 30 ba. Sai dai cikin fushi da kuma ɗaura ɗamarin yaƙi, sojojin dai sun nuna 'yan ta'adda kan cewa ƙarya suke, kuma kazalika yankin Sahel na gwamnati ne ba na wasu 'yan ta'adda ba. Sai ku gyara zama domin jin irin gagarumin nasarar da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ɗin suka samu wurin sheƙe tarin 'yan tada ƙayan baya waɗanda suka hana ƙasar ta Nijar da kuma yankin Sahel zama lafiya. Sannan da ƙarshe dai, masu sauraro, za dai mu so da ku bayyana irin fatan ku da kuma irin daɗin da kuka ji akan wannan gagarumin nasarar da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ɗin suka samu wurin sheƙe 'yan tada ƙayan baya. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakken rahoton, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan ta mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin, masu sauraro, don Allah muna so da ku gyara zama tsaf domin sauraron irin gagarumin nasarori daban-daban da jami'an tsaron ƙasar ta rundunar sojojin ƙasar da kuma sauran hukumomi suka samu nasarar samu a lahirin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar baki ɗaya a bangarori daban-daban wurin yaƙi da ta'addanci da kuma kawo ƙarshen duk masu yunƙurin ganin Nijar ta samu cikas a rayuwa. Shi sa dai muke so don Allah da ku gyara zama domin za mu zayyano muku ɗaya bayan ɗaya irin gagarumin nasarorin da sojojin ƙasar ta Nijar suka yi a kowane jihohi da kuma kowace ƙauyuka tare da kowace shiya. Da dai cikakkun rahotannin irin nasarorin da jami'an suka samu da aka haɗo mana kai tsaye.
Yanzu kuma ga kammalallen raskunan da aka fitar dangane da ƙoƙarin da jami'an tsaro suke yi a cikin ƙasar nan don samar da tsaro, musamman ta fannin yaƙin da suke yi da ta'addanci. Hakikan ko a wannan karon, tsakanin ranar 17 zuwa ranar 20 ga wannan watan na Maris, ayyuka masu ɗimbin yawa ne sojojin na mazajen daga suka gudana a cikin nasara daga wannan yanki zuwa wancan na cikin ƙasar nan don samar da zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa. Ta haka ne a cikin jihar Tilaberi, dangane da ayyukan da rundunar Almahaou ke yi a farkon mako, wasu sojojin da ke sentiri zuwa Chinagodrar sun kama waɗansu 'yan ta'adda guda shidda da kuma moto biyu. A daidai wannan lokacin kuma wasu sojojin da ke sentiri a kan hanyar Filingué Talsho har zuwa Tukunus sun kama wani mutum wanda ake zargi da hannu a cikin sace-sacen dabbobi da hare-hare irin na ta'addanci masu ɗimbin yawa a yankin. Daga nata ɓangare, rundunar Niyya da ke gudanar da ayyukan ta ƙetaren gulbin Isa daga yamma, a ranar Litinin 18 ga watan Maris da safe, hatara da taka tsantsan ɗin da sojojinta da ke Bankilare suka yi ya ba su damar kama wani mutum wanda ya yi ƙoƙarin kutsa shimgen da jami'an tsaron suka yi domin tabbatar da tsaro a yankin. Duk da rana ta 18 ga watan Maris, a yankin Tera, yayin da suke gudanar da aikinsu na binciken yau da kullum, sojojin sun kama wata mota da ke kan hanyarta zuwa ƙasar Cote d'Ivoire. A cikin wannan mota an gano ɗimbin kayayyakin yaƙi da aka ɓoye ƙarƙashin kayayyakin abinci. Bayan da aka kama direban da karen mota, an gudanar da bincike ciki da bai na wannan mota, inda aka gano harsasai iri-iri 1,140, sannan da wasu kayayyakin aikin soja masu ɗimbin yawa. Daga cikin waɗannan kayayyaki akwai taswira, wato carte ta dajin Park W da kuma garuruwan da ke kewaye, musamman na yankin kudu maso yamma na ƙasar ta Nijar. Haka zalika an gano tabaran hangen nesa jumel guda biyar da hulunan kwano guda biyu waɗanda ake amfani da su wajen harbin bindiga, da kuma hulunan kwano guda biyu masu nauyi, da hitillun hannu 43, da kayayyakin gyaran bindigogi, da kuma kayayyakin magungunan asibiti, haka zalika da kayayyakin kwance na kiyoyi, kana da wata lamba wadda aka rubuta Brigade Criminal a jikinta, da sharjar guda biyu na GPS, da gilet pare-balles guda uku, da na'urori masu ƙwaƙwalwa, wato ordinateur portable guda huɗu, da tutoci guda uku na ƙasar Amurka, da tasawirar duniya baki ɗaya, da fasfor ɗaya na ƙasar Amurka, da Motorola ɗaya har da sharjar kinta guda biyu, da wayoyin salula guda huɗu, da lasisin tuƙin mota permis guda ɗaya na ƙasar Amurka, da katocin cirar kuɗi a banki na wasu mutum biyu, dukkansu 'yan ƙasar Amurka, da ɗimbin kayayyaki masu yawa.
Tuni dai aka kaddamar da bincike don tantancewa da kuma ba da haske akan wannan al'amari. A cikin wannan yankin har ila yau, ayyukan da sojojin ke yi dare da rana ya rage ma 'yan ta'adda kuzari. Da haka ne 'yan ta'addan waɗanda a yanzu ƙarhinsu ya rage matuƙa suka koma suna kai ma waɗansu kayayyakin amfanin jama'a farmaki. Ta haka ne a cikin wannan makon 'yan ta'addan suka lalata na'urorin kama shirye-shiryen rediyo da talabijin na ƙasa RTN da ke Makalondi, sannan kuma suka farma foto-foto da kamfanin dillancin wutan lantarki Nigelec ke jawo wutan lantarki da su. Can zuwa gaba kuma, a ranar Lahadi 17 ga watan Maris da maraice, wani bincike da sojojin suka yi a cikin kasuwar Ballai Kwara ya ba su damar kama wata mota Hilux da mutum huɗu, dukkansu da ake zargin suna da hannu a cikin wata ƙungiya ta 'yan ta'adda. A cikin jihar Dosso, dangane da ayyukan da rundunar Damisa ke yi a cikin daren 18 zuwa safiyar 19 ga watan Maris, wasu sojojin da ke binciken su na yau da kullum a garin Bela sun kama wasu mutum biyu, dukkansu 'yan wasu ƙasashe na waje. Mutanen sun hito ne daga Benin kuma ana zargin 'yan ta'adda ne. Sannan take sojojin suka miƙa su ga hukumomi domin gudanar da bincike a kansu. Duk dai a cikin wannan yankin na jihar ta Doso, wasu sojojin da ke Sambera sun kama wasu mutum biyu da moto huɗu, haka zalika da bido 35 'yan litar 25 biyar na isansi. Da aka gudanar da bincike har ila yau, an kama moto ɗaya da salula ɗaya da kuɗi jika 82 da dala 10 na sefa da naira 3,740 da wasu kayayyaki masu ɗimbin yawa. Ranar Litinin 19 ga watan Maris, wasu sojojin da ke ɗan Katsari, bayan sun yi amfani da wasu bayanan sirri da suka samu, sun yi nasarar kama wasu mutum biyu waɗanda ba shakka hukumomi na neman su ruwa jallo saboda aikace-aikacen ta'addanci da suke aikatawa akan iyaka da Najeriya. A cikin jihar Tawa, dangane da ayyukan da rundunar shara ke yi a farkon mako, sojojin yaƙin sama na Nijar, dangane da ayyukan da suke yi na larwai ko hange, sun gano wani ayarin motuna a cikin yankin Eza. Daga cikin waɗannan motunan, guda uku sun nihi wani gungu na waɗansu mutane kimanin 10, waɗannan take sojojin yaƙin saman suka buɗe musu wuta, kuma aka kashe 'yan ta'adda kimanin 10 da lalata moto guda biyar. A tsakiyar ƙasa cikin jihar Maradi, dangane da ayyukan da rundunar farautar bishiya ke yi a ranar Lahadi 17 ga watan Maris, yayin da suke wani sintiri a bakin iyaka da Najeriya, wasu sojojin da ke Sangerawa sun kama mutum uku da ke yawo cikin wata mota ƙirar Toyota. Mota na ɗauke da bido 137 na isansi 'yan litar 25 biyar kowanne. A wani fanni kuma, duk dai a cikin makon da ya gabata, al'ummomin garuruwan Baso da Galube da ke cikin Najeriya waɗanda matsaloli na tsaro suka addabe su sun gudo inda suka nuho garin Ɗan Tiƙa da ke cikin Nijar domin neman mafaka. To amma sojojin da ke yankin sun yi wani tsari inda suka yi wani shimge jikin iyakar da Najeriya. Shi wannan shimge da jami'an tsaron suka yi, sun yi shi ne domin tantancewa da sanin ire-iren mutanen da ke shigowa garin na Ɗan Tiƙa. Nan take kuma sojojin suka ba mutanen garin na Ɗan Tiƙa shawarar cewa su yi hattarar taka tsantsan, da zaran sun ga wani abu wanda ba su yarda shi ba, ba tare da bata lokaci ba su sanar da sojojin. A cikin jihar Diffa, yankin da rundunar haɗin gwiwa ke gudanar da ayyukanta, a makon da ya gabata ba shakka sojojin sun yi ayyuka da dama a ƙoƙarin da suke yi na hana yaɗuwar ayyukan fasakwabri a cikin jihar ta Difa. Yayin da suke wani sintiri, sojojin sun kama wasu mutum tara waɗanda ake zargi suna da hannu a cikin fasa kwabrin mai na essence a Zormodo da kuma Difa. Su waɗannan mutanen guda tara an samu bido 441 'yan litar 25 biyar na mai a hannunsu, wanda a jimilce ya yi litar 11,025 na isansi, wanda ba shakka ana jin hakikanin gaskiya za a kai ma 'yan ƙungiyar Boko Haram da shi ne. Kana kuma an same su da lambobin motoci guda biyu, ɗaya lambar Najeriya, ɗaya kuma lambar Nijar, kana da kuɗi naira 370,000. A ranar Lahadi ta gabata, biyo bayan wasu sace-sace da kuma ayyuka na ta'addanci da 'yan ƙungiyar Boko Haram suka yi a cikin garuruwan Gesere, garin Dogo da Dabogum Kaya, jami'an tsaron sun mayar da martani take yanke, inda suka kama mutum huɗu, sannan kuma suka kwato dukkan dabbobin da suka sata suka miƙa ma masu su. A daidai wannan lokacin, wata tawagar jami'an tsaron da ke sintiri ta hanyar jiragen sama, bisa amfanin da suka yi da wasu bayanan sirri da suka samu, sun gano wani gungu na 'yan ƙungiyar Boko Haram da ke tafiya wajen Gashigar. Hakan ya ba sojojin yaƙin sama na Nijar buɗe wuta, inda suka kashe 'yan Boko Haram kimanin 20, sannan suka lalata kayayyakinsu masu ɗimbin yawa. A ƙarshe, a ranar 19 ga wannan watan na Maris a Diffa, wasu 'yan bindiga sun yi ƙoƙarin kai masu sojojin da ke Gargada hari, inda suka yi amfani da wata mota da suka ɗana ma bama-bamai, haka zalika da motuna. To martanin da sojoji suka mayar nan take ya sa wannan harin bai yi tasiri ba.
Wanda a jimilce dole ba girma ba arziki maharan suka gudu suka bar roka, wato roket RPG set guda ɗaya da ita kanta motar da suka ɗana ma bumabumai, wadda daga bisani jami'an tsaronmu da suka kware wajen aikin kwance bumabumai suka lalata ta. Ya ku 'yan ƙasa, maza da mata, babba da yaro, kusan da cewa banda waɗannan ayyukan da sojojin ke yi ba dare ba rana, asusun nan na ceton ƙasa, Fond de Solidarité pour la Sauvegarde de la Patrie, ya miƙa ma jami'an tsaron taimakon kayayyakin abinci buhu 1,064 da tarin kayayyaki da magungunan asibiti. Kuma nan take sojojin suka rarraba waɗannan kayayyakin ga iyalai 734 na al'ummomi mazauna yankunan da rundunonin Almahaou, Niyya, Shara da kuma yanki na huɗu, wato Sektar Kat, ke gudanar da ayyukansu. Yankunan da ba shakka su ne suke karɓar ɗimbin al'ummomin da ke gudowa daga yankunansu saboda matsalolin tsaro domin neman mafaka a wajen. Kenan jama'a kusan da cewa wannan jan ƙoƙarin da sojoji ke yi na samar da tsaro da kwanciyar hankali a cikin ƙasa, su kaɗai ba za su iya yin shi ba, dole sai sun riƙa samun haɗin kai da goyon baya daga wajen jama'a talakawa.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic, duk muna ba da magani. Ina masu fama da matsala ta cutar kanjamau wanda suna tunanin babu magani? To da izinin Allah cibiyarmu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Don haka cibiyar mu ta Kashful Alil muna ba da magani akan cutar kanjamau kuma a warke gaba ɗaya da izinin Allah. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz At-Tibb Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin-Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Duka-duka irin gagarumin nasarar da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar kenan suka samu wurin kawo ƙarshen masu yaƙi da tada ƙayan baya da kuma masu kirarin jihadi a yankin Tilaberi da kuma ilahirin ƙasar ta jamhuriyar Nijar baki ɗaya. Tabbas dai jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Nijar sun yi abin a jinjina musu wurin samun gagarumin nasara akan masu ikirarin jihadi da kuma waɗanda ba sa ƙaunar ilahirin ƙasar ta zauna lafiya. Tabbas wannan nasara ne wanda ya kamata a jinjina wa sojawan ƙasar ta Nijar. Masu sauraro dai za mu so da ku bayyana mana irin naku farin cikin da kuka ji da sauraron irin wannan gagarumin nasarar da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Nijar suka samu wurin sheƙe wayannan tarin 'yan tada ƙayan baya da kuma kama wasu tare kuma da ƙara ci gaba da tone-tonen asiri. Tabbas dai a cikin rahoton sai dai ku je da aka kama wasu ɗauke da tutocin Amerika da kuma wasu kaya wanda ya danganci na ƙasar ta Amurka, wanda haka ne da dama dai suke zargin cewa tabbas lamarin ta'addancin Nijar fa kamar akwai hannun. To ku dai sai ku bayyana mana irin abubuwan da kuka fahimta.